To fa wata sabuwa, asirin wani ƙasurgumin mai garkuwa da mutane ya tonu a jihar Kano. Kamar dai yadda kuke gani, wannan shi ne hoton ɗan garkuwa da mutane wanda yake ɗan kimanin shekaru 20, inda kuma ya sace wannan yaron da kuke gani, ga shi nan ɗan kimanin shekaru 4, wanda ya yi garkuwa da shi, inda ya yi barazana a ba shi kuɗin da suka kai kimanin miliyan 15 ko kuma ya kashe wannan yaron da ya sata. Sai dai lokacin da ya kira waya suka fara magana da mahaifin wannan yaro, mahaifin yaron bai tsaya wata-wata ba, inda ya je ma hukumar DSS bayanin cewar lalle yaronsa masu garkuwa da mutane sun sace shi, sannan kuma ga lambar wayan da suke kiransa, inda suke cewa lalle sai ya ba da wannan kuɗin fansa idan har yana son yaron nan ya rayu. Inda shi kuma wannan magidanci ya ce lalle bai da wannan kuɗi da zai iya ba wa'innan ɓarayi, amma dai ya nuna musu cewar lalle zai ba da wannan kuɗi kafin ya zo ya gaya ma hukumar 'yan sanda, inda take yanke jami'an DSS suka fara bincike, wanda dai a ƙarshe aka kama wannan matashi. Duk da dai shi wannan matashi lokacin da ya zo zai sace ƙaramin yaron nan, ya je gidan ne ya yi wayo, inda ya tabbatar da cewar mahaifin yaron baya gida, sai ya nuna cewar lalle baban yaron ne ya aiko shi, inda ya ce ne a kawo shi za a je a yi mashi ɗinkin sallah. Wanda ganin haka sai mahaifiyar yaron ta ɗauke shi ta bayar, ganin cewar shi wannan dama an riga an san shi ɗan uwansu ne na jini, ana ganin babu wata matsala da za ta iya biyowa baya, wanda kuma ko da an samu matsala, tunda dai shi wannan ɗan garkuwa an riga an san shi, an san iyayen shi, to kaga an san inda za a neme shi. To amma kuma daga baya, bayan ya karɓi wannan yaro, sai aka neme shi sama da ƙasa domin a gan shi, a ji ina ya kai wannan yaro. To amma kuma ikon Allah ba a samu ganin shi ba, wanda kuma daga baya sai ji aka yi kawai ana waya da 'yan garkuwa da mutane akan lalle a biya kuɗin fansa domin a karɓi wannan yaro. Wanda shi da ya zo ya karɓe shi da farko, an yi an yi domin a samu a ga ko za a gan shi, ba a samu ganin shi ba. To amma duk da haka, kun san jami'an hukumar DSS suna da wayo, sannan kuma suna da hikimomi. A cikin haka aka dinga hikimomi har Allah ya ba su sa'a suka fahimci inda wannan ɗan garkuwa yake, sannan kuma aka nuna za a ba shi wannan kuɗin fansa. To ya jefa ya karɓi wannan kuɗin fansa, take yanke jami'an tsaro suka fitar da bindigogi, inda aka carab aka cafke shi, wanda kuma baccin sun yi harbe-harbe a gurin, ko gurin akwai wasu 'yan uwansa masu bindiga a wannan guri. To amma kuma sai aka fahimci cewar lalle shi kaɗai ne, inda ya ɓoye wannan yaro a bayan gari. Duk da dai kafin ya kai shi bayan gari, dama a gidan wata yayar shi ya fara ɓoye wannan yaro. To amma kuma ita yayan ta tabbatar da cewar lalle ya sato shi ne ba, tunda irin wa'innan 'yan bindigan ƙarya wanda suke a zaune a cikin gari, ko da wani lokaci sukan yi laifi su goga ma wani baƙin jini. Domin yanzu kaga jami'an DSS a ƙarshe har yayarta da ta aje wannan yaro, ita ma sai an kama ta, domin ko da ta gaya ma DSS ita lalle bata san cewar wannan yaron garkuwa aka yi da shi ba. To su jami'an hukumar DSS lalle ba su taɓa fahimtar wannan yare ba. Don haka ko da wani lokaci idan ka san za ka aikata laifi, to lalle ka aikata shi kai kaɗai, kar ka yadda ka ce za ka samu wani. Tunda dai kaga yanzu ya yi haka ne kamar yadda ya faɗa domin ya ƙara samun kuɗi, wannan zai ji daɗin rayuwarsa, shi kuma ya taure rayuwar wasu. Domin wannan miliyan 15 da wannan ɗan bindiga ya nema, idan da ce miliyan 15 ɗin a banza take, to ai da ya zawatar da iyayen da suka haife shi sun tara irin wannan kuɗaɗe, sannan ma kakannin shi da sun tara, kuma da ya tar da yayin shi duk sun tara irin wannan kuɗaɗe. To amma da yake miliyan 15 ɗin lallai tana da matuƙar wahalar samu, to shi yasa gaskiya bai zo da ƴan uwansa suna da irin wannan kuɗaɗe ba. To maimakon shi ma ya haƙura ya nema, tunda dai kowa ya san cewar in dai kana son ka samu kuɗi a wannan halin rayuwa, to sana'a ce zaka kama ba sata ba. Domin duk wanda ya ce zai ɗauki sata a matsayin abin yi, to lallai hanya ce wacce ba ta taɓa ɓullewa da shi ba. Domin yanzu a halin da muke ciki a wannan rayuwa, ko da baka ji tsoron Allah ba, to lallai ka ji tsoron mutane. Domin duk wanda ka kuskura yau ka je ka ɗauki ɗan ɗansa da sunan garkuwa da mutane, kai ka san in ya samu nasarar kama ka, kai ka san fa zai iya kashe ka. Sannan ba wai shi kaɗai ba, hatta mutanen anguwan da kake ciki yanzu lalle suka tabbatar cewa kai ɓarayin yara ne, to ni na tabbatar ba za su taɓa barin ka ba, ko dai su kama ka su kashe ka, in ya zo da sauƙi kuma su miƙa ma 'yan sanda. Kuma har abada wannan anguwan na tabbatar dole a haɗa kai a kore ka a cikin wannan anguwa, domin ka ga saboda kai ɗaya ba za ka hana sama da mutum 1000 haihuwar 'ya'ya ba, tunda kai ka fito ba na gari ba. Kaga sai ka tafi can wajen 'yan iska 'yan uwanka, in ya so sai ku haɗe ku ci gaba da iskancin ku tare. Domin duk wanda ya ce lalle a wannan zamanin yanzu zai samu kanshi harkar sace-sace, to lalle ya ɗauko hanyar da ba ta ɓille mai ba, kuma lalle zai gamu da wahalar duniya.
Duniya kuma sannan zai gamu da wahalar lahira, domin dai kowa san yanzu a kudancin Najeriya yadda ake yi wa ɓarayi. Ko da wasa aka kama ka, lalle ka saci kayan wani, ba wai kai garkuwa da mutane ba. Kana ganin kama mutum ake take yanke a banka mishi wuta, wanda wani lokaci ma in 'yan sanda su yi ƙoƙarin su karɓe shi, za ka ga hatta 'yan sandan su ma kashe su ake ba barin su ake ba. Wanda wani lokaci idan rigima ta tashi a kudanci akan kashe ɓarawo, za ka ga ko sojoji sai sun yi da ƙyar suke iya ƙwatar wannan ɓarawo. To barantana kuma a ce a turo ɗan sanda. To kaga ko da wani lokaci mutane ya kamata su dinga kiyaye abin da zai ja musu wulakanci, tunda dai kaga shi kanshi yanzu wannan matashi dan shekaru 20, lallai shi ma kaga yanzu ne ma ya fara rayuwa. Haka shi kuma wannan ƙaramin yaron ma, wannan shi yanzu duk wannan garkuwar da aka da shi, shi bai san ma menene abin da ya faru ba, sai dai in ya riga ya girma lallai sannan a bashi labarin cewa lallai lokacin da yake ƙaramin yaro fa an taɓa yin garkuwa da shi, amma kuma a ƙarshe lallai an kama wanda ya garkuwa da shi. Wanda yanzu tunda wannan yaron Allah ya sa bai riga ya mutu ba, kaga ya riga ya samu kuɓuta. To kila shi wani dan bindiga in ya ci sa'a ya samu alkali mai sassauci ne, kila yanke mishi hukuncin shekaru. Idan kuma bai samu mai sassauci ba, duk da haka nan za su yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya ko kuma ɗaura rai da rai. Iyakarta a ce dai in bai da ba ya ɗaukaka ƙara, wanda kuma ko ka ɗaukaka ƙara ka je kotun gaba, ba wani abu da za a yi maka. Amma tun farko shine kawai ka zauna lafiya. Idan ka zauna lafiya, ni ina ganin yafi, tunda yanzu duk wata shari'a zaka ce zaka je ka yi, shari'a ce akan rashin gaskiya. Tunda yau da ka riƙe gaskiyanka, babu wanda isa ya zo ya taka ka. To amma tunda ka ƙi yin gaskiya, ka ce kuma kai hanyar ƙarya ka ɗauka, to lallai zaka mu daga ƙarya. Kuma duk wani wulaƙanci da baka taɓa tunanin zaka gan shi ba, lallai zaka gan shi. Tunda yanzu wai shi a yadda ya ke tunani na hauka da rashin hankali, ya ga ana yin garkuwa da mutane ana samun kuɗi, to shine shi ma ce bari ya yanke wannan shawara ya shiga wannan harkan domin ya zama attajiri lokaci ɗaya. To ga shirin yanzu bai zama attajiri ba, sannan kuma ɗan abin da yake samu kaɗan ya raina, kaga yanzu ya rasa duka kenan. Kaga yanzu a haka zai ƙara rayuwar shi a cikin baƙin ciki. Na farko yanzu ka kaddara ko da 'yan sandan da za su sake shi ne, bai fa isa ya dawo cikin wannan anguwar da ya wannan harkar garkuwa da mutane ba. Dole yana ji yana gani ya kwashe ina shi ya bar ina kwashe ina shi ina shi ya bar wannan anguwa, domin duk inda ka san zaka zauna a wannan halin rayuwa da ka sani lallai, to lallai inda zaka zauna cikin mutanen kirki, to sai dai ka zama mutumin kirki. Idan kuma har ba haka kai ba, to lallai zaka zama dan iska ne. To sai dai ka koma fadaji inda 'yan bindigar nan suke na asali, ka riƙe bindiga ku dinga yawo tare, domin su asalin kansu masu garkuwa da mutane kowa ya san cewa ba sa zama cikin gari, tunda an san zama cikin gari lalle ba na dan iska mutum ne ba. Kuma ko da kana zaune cikin gari, duk da aka ce asirin ka ya tono, to lalle fa daga ran nan dole ka kwashe ina ka ina ka bar wannan cikin gari, domin na tabbatar mutanen anguwa za su yi challenge su kona maka gida. Idan ba ku manta ba, ko Abdulmalik Tanko lokacin da ya sace wata yarinya Hanifa, kuna ganin a jihar Kano abin da ya faru da shi kenan. Tun daga lokacin da aka ce asirin sa ya tono, hatta makarantar da yake koyar da karatu, kuna ganin wannan makaranta an nuna koyarwa a cikinta, sannan kuma a ƙarshe matasa suka je suka banka ma wannan makaranta wuta suka ƙone ta, domin ana ganin bata da wani amfani, domin barin ta yin haka din ma za a iya ci gaba da harkar garkuwa da mutane. Kuma yanzu duk wanda yake kaɗan shi wannan makaranta, yanzu hankalinsa bai taɓa kwanciya ba, tunda ya ji an ce lalle an sace wata kuma har an kashe ta. To da dai haka kaga ko da a ce an canza wasu malamai, wasu iyaye da dama ba su yadda su kai ƴaƴansu wannan makaranta ba, domin idan ka kuskura ka kai ƴaƴanka makaranta, duk wani abu da ya biyo baya ka kai ne ka ja mu kanka, tunda dai ka san wannan guri an riga an gurbata ta, kuma ga irin abin da ya faru da wasu. Ni da dama ko da wani lokaci ana cewa gani ga wani lalle ya shi wani tsoron Allah. To kaga wannan magana gaskiya ne. Duk abu irin wannan in ya zo, kaga mutum sai ya dinga ƙoƙari ya dinga kiyayewa. Abin da zai baka haushi, su fa mutanen mu ko da wani lokaci kana gani wai ka yarda da mutum ya ci amanar ka, bai ka yarda da shi ba ya ci amanar ka, amma in ba wulakanci ba, ta za a yi ma a ce wai wanda yake ɗanɗe a matsayin malamin ɗan ɗanka, wanda kuma shi ake tunanin zai koya mishi tarbiyya, to amma kuma a samu wai shi ne zai garkuwa da shi saboda rainin wayo, saboda rainin hankali? To in dai malamin da yake koyar da yaro karatu zai garkuwa da shi, to kaga yanzu kenan babu inda zaka kai yaron kai tsira. Abin da zai baka haushi, ita wannan ƙasar tamu Najeriya, zaka ga duk wani abin arziki, duk wani abu na mutunci, zaka ga ɗan Najeriya sai ya shiga cikin wannan abin ya lalata shi saboda mugunta. To kuma irin wa'annan abubuwan da 'yan iska suke ɗaiɗaiku daga cikin mutane, zaka ga ita gwamnati tana bin ra'ayin wa'annan mutane, inda zaka ga duk wani abu da aka ce wa ɗan iska ya je iskanci a ciki, sai ga take yanke ita gwamnatin Najeriya ta ce za ta haramta wannan abu domin wai a samu lalle a kuɓutar da mutane. Kuma wannan hana abu lalle ba zai taɓa kuɓutar da mutane ba. Ko da wani lokaci yanzu zaka ga yanzu akwai sana'a wadda ake kira sana'an gwangwan, wanda kuma an san da dama mutane ne wanda suke yin ta suke neman abinci a cikin ta. Amma ku duba ku gani, akwai kuma wanda suke zuwa ko da wani lokaci suke sato tukunyoyin mutane suna dandakewa, suna zuwa suna sayarwa. To ganin haka yanzu akwai jihohi da dama wanda ita kanta yanzu wannan sana'an gwangwan da dama an hana ta, wanda kuma a wannan sana'an gwangwan akwai mutane dubbunne wanda suke ci suke sa a cikin ta, amma su suka ja musu irin wa'annan barayi masu ha'inci a ciki, wanda za ka ga su ba sana'a su ne ba, za su yi cikin wannan sana'a ne domin su lalata ta. Shi wanda yake tsakani ga Allah a ja mishi bakin jini. Dalilin da yake faruwa haka kenan. Yanzu ko wannan waya ha'in da kuka ga ake riƙewa, kun ga yan bindiga ko da wani lokaci da ita suke ɗauka suke kiran iyayen yara domin su samu kuɗin fansa. Yau idan da a ce wayan nan ba kowa ya amfani da ita ne ba, a ce iya talakawa da suke amfani da ita, ni na tabbatar da tuni an hana riƙe waya a Najeriya. To amma abin da yasa riƙe waya ba zai taɓa hannuwa ba, saboda lalle masu kuɗi.
Suna amfani da ita, talakawa suna amfani da ita. Kusan kuma yanzu arzikin ƙasa gaba ɗaya koma ta waya ake samu. To dalilin da yasa kenan kaga an haƙura ba a haramta ta ba a ƙasar tamu Najeriya. Amma uban ba ku manta ba, sai diyar barayin nan ai a watannin ba akwai lokacin da kwata-kwata aka yanke sabis a Najeriya domin duk dai a samu ai maganin wannan 'yan bindiga. Amma kuma a ƙarshe maganin 'yan bindigan nan bai taɓa yiwuwa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau na farkon zuwa ga tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To masu kallon mu, kuna tare da tashar Rahama Talabijin daga nan tsakiyar birnin Kanon Dabo, wanda masu kallon mu, wani babban aiki ne da jami'an leƙen asiri, wato jami'an hukumar DSS, suka samu wata babban nasara a jihar Kano na kama wannan matashi da ake zargin ya sace wani ƙaramin yaro ɗan ƙasa da shekara 3 bayan kwana 4 iyayensa suna neman sa a garin Minjibir. To yana ɗaya daga cikin daman gargaɗin da ake taiwa al'umma da su guji jefa kansa a cikin irin wannan matsala. To ga shi yanzu za mu tattauna da shi, wanda ni Tukur S Tukur zan kawo muku yadda ta kasance har aka bi diddigi da bayanan sirri domin kama wannan matashi, wanda yake cewa ya kama wancan ƙaramin yaro ne domin ya samu kuɗin da zai ci gaba da kula da rayuwarsa, kuma ya ga yadda ake wato sace mutane a samu kuɗin fansa a wasannin kwaikwayo da ake kalla, wanda mutane suke ta gargaɗin a ringa guje masa. Sannan ya ce mahaifin yaron ya san shi kuma yana da alaƙa da shi. To ya karɓi wannan yaro ya je ɓoye shi a gidan wata yayarsa, domin idan har ta fashe ya samu wannan kuɗi, to shikenan zai samu sauyin rayuwa. To bai samu sauyin rayuwa ba, a rayuwa ta faɗa kansa, wato ibtila'i ya hau kansa. Ya sunanka? Ya? Aminu Mukutar, ɗan asalin ƙaramar hukumar ina? Minjibir. Me ake zargin ka da aikatawa? Kidnapping. Da Hausa me kenan? Garkuwa da mutane? To wa kai garkuwa da shi?
Muhammad Hamza.
Shi Muhammad Hamza waye shi?
Shi ɗan garin Kunya ne.
Shekararsa nawa?
Bai fi shekara 3 ba gaskiya.
Shekara 4.
Eh, ko.
To da wace manufa kai garkuwa da shi har kai kuma gashi baka samu nasarar samun kuɗin fansa ba aka maka?
Ka bari akwai manufa? Ba da wata manufa dama, in bai ba da kuɗi ba zan mai masa ɗansa, in kuma ya bayar shi kenan, dama haka ake so.
Kana da niyyar cewa an ba a ba kuɗi ba za ka mai da yaran?
Dole ma na mai da shi saboda ba inda zan kai shi.
To amma baka ganin ko da baka samu kuɗin ba, ba an gano cewar yaron nan da ya bata a hannunka ya bata, zaka iya shiga matsala?
Ban gane ba.
Misali, baka samu kuɗin fansar ba, ta wace dabara zaka kamar da yaron?
Dama ai da kai fa kuɗi, ko da ajiyan da aka ko da ake ba a samu kuɗin fansa ba, na yi niyyar na bai saboda na sa kai masa wanka. Ni gidansa sun haraka masa kuɗi ma, ina niyyar mai da shi din. Kuma wannan abin ya faru. Dama na kwana 4 a wansa ya bani shi, wannan ba zai ba ba, gwara mai masa da ɗansa.
Ya kaji da aka maka?
Gaskiya ba taɓa tunanin za a kama ni ba.
Na'am. Yanzu wani darasi ka ɗauka?
Na ɗau darasin da ni ko a mafarki ba zan ƙara yi ba.
Ka shekara ka nawa?
19.
A ina su jami'an hukumar DSS suka kama ka?
Minjibir.
Wace hanya suka kama ka?
Tracking.
Ya?
Tracking.
Wato bibiyar lambar waya ka aka kenan.
Waya ba.
Waye kira ka? Misali, da aka kira ka, me aka ce maka za a yi da
Gaskiya ba wanda ya kira ba, kawai sai ganin su ne.
Kawai ganin mutane kai?
Kawai ganin mutane. Sai ji na ce kawai ba wayar, kawai sai na miƙa masa.
Yanzu ina yaron yake?
Yanzu yaro yana hannun mahaifinsa.
Nawa ka nema kuɗin fansa?
15.
Nawa ne 15? Eh?
Miliyan 15.
Miliyan 15.
Yawa, ba a ba da miliyan 15, sai ne ba da 500,000.
500,000.
Eh.
To masu kallon mu, to wanda da na sani kai na ɗaukan wannan yaro, gashi ya koma hannun mahaifinsa, kai kuma ka shigo hannun jami'an tsaro.
Gaskiya na yi da na sani wanda ban taɓa yin kalarsa ba a rayuwa. Wanda kuma bana fatan wani maƙiyina ma ya yi irinsa.
To masu kallon mu, a wannan matashi kenan da muka gana da shi, kuma zai iya zama darasi da izina ga matasan da suke ƙoƙarin aikata laifi a wannan wato ƙasa ta Najeriya ko kuma jihar Kano ko ma arewacin Najeriya. Kasancewar jami'an hukumar DSS a shirye suke lungu da saƙo domin su ci gaba da zaƙulo masu aikata laifi a duk inda suke a sassan Najeriya. Kada kai tunanin cewa kana laifi wato baka san abin da wato baka san ana ganin ka ba. Wani lokacin bibiya da bin ƙwaƙwafi sai dai ka ji kawai an kama, kamar yadda wannan matashi gashi yana girgida kai shi cewa ya san waɗanda suka kama shi ƙwararru ne a aikinsu.
A da haka zai iya zama izina. An samu sace-sacen ƙananan yara a jihar Kano da yawa a baya, musamman wanda har yanzu al'ummar Kano suke tuna shi kuma ransa yake ɓaci, wato na wannan Tanko ɗin nan da ya sace wannan yarinya Hanifa har aka yi mata kisan gilla. To wannan yaro ya koma hannun mahaifinsa yanzu haka, kuma mahaifinsa ya rubuta takarda da za ku gani a wannan hoto, ya taba, wato ya sa hannu cewa ya karɓi wannan yaro lafiya lau daga wannan jami'in hukumar tsaro ta farin kaya DSS, kuma yana hannunsa. Ya nuna farin cikinsa matuƙa da aikin da suka yi wajen karɓar yaron kuma cikin ƙoshin lafiya da jin daɗi. Wato yanzu ya zama izina, sannan ya zama wayar da kai akan al'umma. Duk lokacin da kuka samu wani yanayi na tsaro irin wannan ko kuma wata fargaba, to kuna da dama ku garzaya domin ku sanar da jami'an tsaro na DSS da kuma 'yan sanda da jami'an tsaro domin tabbatar da samun nasara ko kuma na kama wanda ake zargi da aikata laifi da sauransu. Sunana Tukur S Tukur, daga wannan waje da nake ɗaukan wannan matashi da aka kama, wanda kuma a yanzu haka yake da na sani, wanda ƙiya ce. A ci gaba da saurari lafiya.